Sati guda da tafiyar Sarki Muhammadu Sanusi na biyu ƙasar Afirka ta Kudu, inda a ranar Talatar da ta gabata ya halarci taron daraktocin kamfanin sadarwa na MTN a ƙasar ta Afirka ta Kudu. To sai dai a yayin da sarkin ke ci gaba da ziyararsa a nan Kano kuma, a ranar Asabar ɗin da ta gabata an samu hatsaniya a fadar Kano, inda wasu ɓata gari suka yi yunƙurin kutsawa cikin fadar bayan ɓarkewar rigima tsakanin magoya bayan Sarki Sunusi da mabiya Sarki Aminu Ado da ya zo wucewa ta ƙofar fadar. Bayan samun hatsaniyar da al'umma da ƙungiyoyi masu zaman kansu sun bayyana cewa ya kamata gwamnati da kotun ƙoli su gaggauta kawo ƙarshen dambaruwar masarautun guda biyu. Barista Badamasi Suleiman Gandu wani lauya ne mai zaman kansa a nan Kano, ya bayyana cewa wannan ba ƙaramin laifi ba ne wanda zai iya kai mutum ga ɗaurin rai da rai. Barista Gwandu ya ce bai kamata irin wannan laifi hukuma tana sanya idanu ba, wanda ake zargin 'yan daba suna ɓarnatar da dukiyar gwamnati.
So na uku kuma, yayin da ya kasance ɗan Najeriya ya zo ya yi attack ga Najeriya ko kuma wata dukiya na Najeriya, kamar a wannan yanayi za mu ga an ɓata motocin 'yan sandan da su, ko motocin nan motoci ne na gwamnatin tarayya. To yayin da wani ya wannan abu, to ya aikata treason. To yayin da ya kasance kuma wani ya tada wata mummunar fitina, wata husuma ga ƙasa, ɗan ƙasa ko kuma jami'an tsaro, to wannan abin shi ma ya aikata treason. Kamar yadda za mu gani a wannan yanayin, su ɓata garin nan sun zo sun bi jami'an tsaron Najeriya da sara da makamantansu, har sun ji mu wasu ciwo kuma sun fasa motocin.
Wanda ko a makon da ya gabata sai da rundunar 'yan sandan Kano ta ce ta samu nasarar kama wasu daga cikin waɗanda ake zargi suna da hannu wajen tayar da tarzomar. Khalil Ibrahim.